Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan kutuba ta yau za ta yi magana akan shawarwari guda bakwai game da walwale wannan babban matsala da muke ciki ta harkar tsaro a wannan jihar tamu da kuma jihohinmu na arewa da ƙasa baki ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya ce, lalle Allah bai zamo yana canza ni'imar da yawa mutane ba har sai sun canza abin da aka kawunansu. Ma'ana, in Allah ya ba ku zaman lahiya a da, bai ƙwace zaman lahiyan nan sai in ku kun ka canza. In ya ba ku arziki da wadata a da, bai ƙwace arzikin nan da wadata sai in ku kun ka canza. Sarki marinjayi, mai tsananin iko, mabuwayi, mai girma, mai gafara, mai yin ukuba, sarki ya tabbata gare shi mai karya duk wani bajababire da wani dutsagera, mai iya halakar da duk wani azzalimi da wani mai tsaurin kai. Amincin Allah ya tabbata ga hiyayyen halittarsa, zaɓaɓɓe daga cikin manzanninsa, Muhammadu al-Mustafa al-Amin, wannan da ya kore mu da komawa ga Allah lokacin da al'amura suka yi mana tsauri. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa, kuma annabin nan da ya ce, ku ji tsoron zalunci, lalle zalunci dufai ne ranar alkiyama, ba duhu ba ranar alkiyama, duhu bisa ga duhu, bisa duhu, bisa duhu, haka yake ranar alkiyama. Kuma annabin nan da ya nemi mu yi zama babu cuta babu cutarwa, haka yake so a zauna, baka cutata ma wani ba, ba a cuce ka ba. Bayan haka, ya ku ƴan uwa musulmi, an jarabce mu yau da wasu irin musibobi da fitunoni waɗanda ka iya girgiza duwatsu. An girgiza mu a yau ko wace irin girgizawa. Mun shiga cikin makauniyar fitina wadda ba mu taɓa tsammanin za mu shiga cikinta ba. Tun daga zubar da jini ne kamar wasa, shi zubar da jini har na warki ma ne gaba ɗaya, da kashe wanda bai ji ba bai gani ba, da keta alhorma. Ba alhorman mutum a tsari, a je a fada gidanka, to sai da dalili, kuma sai an nemo izini ga kotu, a zo a gabka maka cikin gida kawai, saboda musulmi yana da alhorma a cikin gidan shi. Kai, musibar ta kai da kama mata, matan aure da 'yan mata, a yi garkuwa da su. Mace wagga mai alhorma, mace wagga mai girma, wadda ma tahiya in za ta yi mata aure bai halatta ta yi tahiyar da ta kai ta yini da dare ba, ba tare da muharaminta ba. To a keta alfarman mace, a zo a kama ta daga ɗakin mijinta, a hitar da ita gari, a yi dajin Allah da ita, babu muharaminta. Musiba ta kai ma a yi ma mata fyaɗe. Wata bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba in ban da mijinta, amma zo a zo a kama ta a yi mata fyaɗe. Halakar da dukiyoyi ga sunan barkatai, a ƙwace, a halakar ta kowai hace hanya ta kuɗin fansa, ta azama mutane kuɗi. Ga gwamnati, amma kuma ga wasu waɗanda za su zo su ce maku mun ɗora maku ku kawo kaza, kuma ba gwamnatin da ta isa ta hana ku ba da waɗannan kuɗin ko ta kare ku daga ba da waɗannan kuɗi. Zaman ku lahiya sai kun ba da waɗannan kuɗi. Gonarka ba ka nomawa sai ka biya. Wani ma an karɓe gonar tashi, wasu ne ka noma ba. Tsoratar da mutane, Mutane da yawa sun shiga cikin tsoro, tsoron da zai sa ko ana ruwa wasu dole daji za su je su shige cikin hakukuwa su kwanta, wasu ma mace zai su sare su, wasu su hau duwatsu. Wani zai bugo maka waya ce suna bisa dutse ko suna kaza. Wani ma ya tambaye ka to sallah tun kafin isha'i suna sama saman itace, ya za su yi sallah? Sannan da kace hanyoyi, a waye gari hanya ga ta gwamnatin tarayya amma kana jin tsoron ka bi, duk an waye gari haka. Da halakawa a zo ga gari a buɗe wuta gaba ɗaya sai wanda Allah ya hitar, da rushewa da ƙonewa da kora ‘yan gudun hijira. Duk inda ka duba ga ‘yan gudun hijira nan da yawa, maza da mata. Kai, duk wata fitina da musiba wadda aka faɗi to mun waye gari cikinta. Wannan musiba ba a iya mancewa da ita. Babu wata sa'a awa guda face an kashe wani musulmi, an harbe shi ko a gonarsa ko a bisa hanya ko a wurin kiwonsa ko a tungashi ko a rugashi, wani bai ji ba bai gani ba, ko kuma an keta alfarmar wani musulmi, a zo a ɗauki iyalan shi, mutum na gani a ɗauki iyalin shi a ɗora bisa ga mashin a tafi da su, ko kuma an yaga alfarmar musulma, kaga wanda ba muharraminta bai zo ya kama hannunta ya ɗauka, a ɗaure ta a aza bisa ga mashin a yi dajin Allah da ita, ko kuma a kware al'auran musulma, matar da bata taɓa hita ba, ba da hijabi ba, ba da niƙabi ba, a ɗauko ta kama wata ɓoye Allah, wallahi da ɗaurin gaba, abin da ɗaya ta roƙi alfarma, kuwa girma Allah ku bari in ɗauko hijabi da ɗaurin gaba, ku bari ta bari su ɗauko hijabi, ta ɗauko wando ta sa ta riƙe jikinta su tafi da ita ɗin sai wanda Allah ya yi, amma ba a yi mata wannan alfarma ba. Da ɗaurin gaba haka an ka ɗauke ta an ka aza bisa mashin, wani na gaba yana tuka mashin, wani yana baya, ita tana tsakiyarsu. Abin da ɗai ta kafa ila haula wala quwwata illa billah, Allah wagga bakan jaraba ka kawo mani mace mumina. Garkuwa da mutane a kai su cikin daji, wani hagga Allah bai da abin da zai biyan kuɗin fansar, wani duk in an haɗa dangin shi ba su iya biyan abin da an ka ɗora, kuma a ce dole sai ya biya. Kuma a bugo ma dangi yana kuka, hankalinsu ya tashi, wani ma bai da abin ya ce yana da shi. Wannan musibar haka ake ciki, a an waye gari a cikin makarantu ana jin tsoro, a jami'o'i. Yanzu kana tsoron tura ɗanka ko ɗiyarka a jami'a, tunda jami'o'i ma ba su iya samun tsaro ba, jami'o'i ma, to balle sauran cikin gari da sauran gehokan garuruwa. Ya ku bayan Allah, wannan musiba wadda muke cikinta ta kai matuƙa kuma ta kai tsororuwa. Abin tambaya ya ku ‘yan uwa, wai wanga al'amari ina an ka dosa? Wai wannan shishigi da ƙetare iyaka wai yaushe zai ƙare? Wai wannan zalunci da azabtarwa da walakantarwa shin ina ƙarshen shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To tunda ana neman walwalewa, ina gabatar ma ƴan uwa musulmi kowa da kowa da shugabanni da jami'an tsaro da waɗannan shawarwari na bayyane guda bakwai. Muna fatar idan an ka bi su, Ubangiji subhanahu wata'ala ya walwale mana waɗannan matsaloli, ya mai da mu cikin aminci. Ubangiji yana cewa ya yi kusa ga Ubangijinku an yarhamakum, ya yi maku rahama. Zunubinmu ne ya jawo mana, to Allah ya yi kusa ya mana rahama. To abu na farko, shawara ta farko, Dukkanmu ‘yan uwa mu koma ga Allah nan take, dukkanmu, saboda dukkanmu yanzu al'adarmu mun iya kallon laifin wane, ba mu kalli namu laifi ba. Ɓannace-ɓannace dai sun bayyana, ana nan ana yin su hili, zalunci da cin amana da abin da bai dace ba. To mu tuba ga Allah. Tuba yana daga cikin dalilin da Allah ka koranye ma mutum musiba, kankan da kai zuwa ga Ubangiji. Amman yujibul mudarra idza da'ahu. Abinda ba Allah ka cewa, wai wane ne zai karɓa ma matsacce in ya kira shi? Allahu jalla jalalu. Jama'a, mu ba muna cikin matsuwa ba yau, ba muna cikin damuwa ba, ba muna cikin damuwa ba. Ga hanya kana tsoro a cikin manyan birane, a ce ana hijira daga geyen gari a dawo cikin gari, mutum da gidan shi, wani ya dawo gidan aro, wani bai taba tsammanin zai koma gidan aro ba ko gidan haya a cikin garin. Ya gina gida amma ya buwaye shi zama. Kana kallo ga gidanka can kana cikin wali. Akwai musiba da ta wuce al-ikhraj min ad-diyar, hitar da mutum daga gidan shi? Ai ba ƙaramin musiba bace ba. Ka gane musiba ce, Allah tsare, sai ran da ta faru gare ka. Ga gidanka, a ce ga ka gidan aro ko gidan haya. Akwai ma bawan Allah da dole gida ne da kowace mace ɓangaren ta daban-daban, mata uku, amma dole yanzu ya koma ya haɗe su wani wuri, ga ɗaki, ga ɗaki, ga ɗaki, babu tola cikin ɗakunan, kicin guda, saboda ɗan ƙaramin gida ne ya samu. Kullum sai ya sai ruwa, can yana da ruwa. Akwai musibar da ta wuce wannan? To Allah, in mutum ya matsuwa ne ka kware musibar nan? Allahu shine kuma ka kware mugun abu. Muna cikin mugun abu, kuma mu yi addu'a ko yaushe, ba dare ba rana. Allah saka ma malaman addini da alheri. Wallahi malamai suna tsaye bisa ga addu'o'i. Yanzu zaka isko malami rigar shi ma ba ta nawa, amma duk inda ya samu kanshi sai yayi addu'a, Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. Kun taba ganin malamai ko an yi wani taro ko an yi ba su yi addu'a ba? Nawa an ka ba su? Wani ma kwana zai yi sallah da daddare yana, "Ubangiji ka kuranye mana." Wani sujada zai yi ga Allah, "Allah ka kuranye ma al'umma annabi halin da suke ciki." Kila kai iyaka aikin ka zage zage, ka ɗauko shahin wannan ka zazzage, ka ɗauko wannan ka zazzage, baka ma yi komi ba. Yin alƙanut da gabatar da sadakoki, sadaka magani ce ta musiba, musamman sadda al'umma na tsananin buƙata a irin wannan hali. Duk musiba ko ƙara ɗanyata ta ka yi, mutum ya kwana da yunwa, la haula lahu wala quwwa. To a ce taimako da tallafi yayi ta zuwa ko ina, a samu wanga ya taimaka can, wannan ya taimaka can, gwamnati ta taimaka, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, ko wani yana yin gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe mashi. Kun ga sai a samu Ubangiji ya dibe mu da rahama, domin arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, masu tausayi Allah zai masu rahama. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Allah ya ce ku ji tausan wanda a bisa bayan ƙasa. Don Allah malam, ka gwada kwana da yunwa ka gani, wai akwai daɗi? Ka fa ci da sahe, ka ci da daddare, in da rana, na dare ɗai ko in baka ci ba ka kwana da yunwa, baka jin daɗi. To balle a ce gidanka su kwana da yunwa, ɗiyanka waɗanga ɗiya masu shiga rai su zo suna, "Baba, ina abinci? Baba, ba mu ci abinci ba." Shin wannan mutum ya san inda zai jefa kanshi? Kuma ya diba babu abincin nan, kuma la haula lahu wala quwwa. To taimakawa da sadakoki da kware wa mutane musiba, duk wanda ya kware ma wani musulmi bakin ciki, shi ko Allah sai ya kuranye mashi bakin ciki daga bakan cikin ranar alkiyama. Da mai da zalunci, zalunci zalunci suna nan akan mu, mun kwashe haƙƙin wani mun mayan namu. To ko roƙon ruwa aka yi, cikin abin da aka ba mutane umarni, raddul mazalim. Allah bai kallon al'umma matuƙar wanga ya karɓe haƙƙin wanga ya riƙe, wancan ya karɓe haƙƙin wani ya riƙe, wannan ya zalunci wani. Da mai da alhukka Allah mai taushin baiwa ne, mai rahama. Sannan dole mu ji tsoron Allah, mu bar rashawa. Har yanzu rashawa ga ba batta ba, cin hanci da rashawa cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, hili ma aka yi cin hancin da rashawa. Sace-sace sai karuwa ma suka yi, a yi sata masallaci, a yi makabarta, mutum ya tafi gona da wahala da kyar ya noma abin shi, wani azzalimi ya je da daddare ya sata. Ko kana jin yunwa, ka gaya mana akwai inda an ka baka dama ka je ka saci abu abin da wani ya noma, ko kana jin yunwa? Cewa an ka sai in yunwa za ta kashe ka, za ka mutu, sai ka zo ga mai abin nan ka ce ɗan yamman abin da zan ci, ba ka da wata dubara, sai ce bai baka, sai ka ce to ka sayan man bashi, ya ce bai sayan maka, nan ne an ka ce ka kwata ko da ƙarhi in ka ci, amma da ka samu ka bi shi ka mayan maki da haƙƙin shi, don mutum bai shiga aljanna da haƙƙin wani. To amma kana da uzuri dan kana jin yawa, ko dan gidanka ana jin yawa, ka tai gonar wani yayi noma, ka je ka ɗeban mashi abinci, bai yawa. Allah bai yarda da wannan ba. Sace sace, yaudara, cin gululi, dole mu tuba daga wannan, mu ba da haƙoƙa. Abu na biyu, har yau dai kira ga su masu ɓannan su tuba nan take, ga su ɗauki abubuwan gada aka faɗi almara ne. Su malamai abin da ya sa suka rahama da jinƙai kuma suka kiran kowa, su sun san Allah ne wanda yake, sun karanci wanda Allah yake, kuma sun ga tarihin ayyukan Allah. Inna akhzahu alimun shadidun. Abin da yasa suka kiran kowa ya tuba, ga ku haɗu da Allah. Haɗuwa da Allah ba kamar haɗuwa da wasu jami'an tsaro ba, ko a to duk wani jami'in tsaro har ku masu riƙe da makaman masu azabtar da mutum ɗin, shin in ya mutu akwai da za ku yi da shi? Ko da ya mutu kun da mashi wuta kun ƙone, to bayan haka sai me? Kuna iya mai kai da ran nashi? Kuna iya bin shi can lahira ku yi mashi azaba? Ta ko ƙare shi ya bi ku bashi. Duk iyaka azabar ɗan adam kashewa. Shi yasa bayan Allah nan mu'minai suka ce ma Fir'auna shugaban tsageru a bisa bayan ƙasa, kai faqad ma anta qabin innama taqabiya hadhihi hayatud dunya. Kai Fir'auna, duk abin da zaka yi mana kai mana, iya kakkanan duniya, kai mu za mu koma ga Ubangiji, kai ka kashe mu din ga mu. In ana magana tsageranci an kai ga Fir'auna ta ƙare. Kuma ya ce musu wallahi ya rantse da girma ne, zan kakkace maku hannuwa in kikkirkawa ku, sannan zan tsire ku ga itace, kuma wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Sai kun sani da ni da wancan Allah din mai sama da ƙasa ubangijin Musa wahi tsananin azaba, kuma wahi wanzuwa wanda awwal zance. Yace gafara ba mutane wuri, kai duk abin da zaka yi nan duniya ne to kai ba su ji tsoron shi ba. To duk azaba kama nan mutu ya mutu ya zaka yi da shi. To abin da yasa aka cewa su dawo su tuba, ya fi kyau ga mutum shi tuba tun macewa bai taho ba. An ga sunna Allah ga waɗanda sun kai tsageranci da jababirawa da masu ji da kansu da masu alfahari da masu ganin sun rinjaye kowa, sun buwaye bayan Allah, sun mallake kowa. To amma fa an ga in Allah ya yi masu sammako, mai waƙa na cewa sammako ta buga madara, ran nan bai kwana duniya ba. Ko ka san wa sarki dara da an kai? Sannan ran da ta yi Fir'auna sammako ya tsallake. Dibi dai Fir'auna wai shi don ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi. Adawa da sun ka ce je ka gaya ma Allah man ashaddu minna quwwa, su ba da ɗan adam suka jayayya ba. Su ada da iskancin su ya kai cewa sun kai da Allah suka jayayya. Annabi ya ce kai ba ku ga ba su san Allah da ya halicce su ya yi su sanin ƙari ba, suka ce ƙarya ne, Allah ya zo. Mala'ika Jibril hankalin shi ya tashi, Allah ya ce banni da su, akwai ranar ƙindillanci. Da ranar ta zo Jibril bai sanya za a yi musu ba. Ubangiji ya ce ina iska? Ta ce labbaika rabbu, mun karɓa maka Ubangiji. Ke ni ba dama baka guguwa, mahaukaciyar guguwa.
Ita ce Ubangiji ya aika shugaban ƙasa yana zanne fada, sai ya ga guguwa ta balle gambun ƙofar shi, an ɗauko shi an yi sama da shi, ana waɗari da su sama. Kuma Ubangiji ya bar guguwa tana ninnika su dare bakwai, kwana bakwai, sab'a layali wa samaniyati ayyamin husuma, fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin khawiya, fa hal tara lahum min baqiya. Ubangiji ya ce to ina tambaya, ko kun ga saura? Su Samuda da sun ka kashe taguwa Allah, bayan manzo ya ce naqatallahi wa suqiyaha fazaruha ta'kulu fi ardillahi wa la tamassuha bisu'in. Sun ka ce an gama, suka samu tsageru tara, suka je suka kashe taguwar, suka isko Annabi Salihu, kai Salihu, mi kace Allah zai in an taba mishi taguwa? Ya ce wallahi ka shedin ku da taba taguwar nan, in kun ka taba ma Allah taguwar nan to bala'i zai sauka muku. Sun ka ce to ka zo mana da abin da kai mana alƙawari, mun kashe ta. Kun kashe? Mun kashe. Kuka nawa ta yi? Uku. To an ba ku notice, tamatta'u fi diyarikum salasata ayyamin zalika wa'dun ghayru makzub. Allah ya ce in gaya maku an ba ku notice na kwana 3. Ubangiji ya zo ya halakar da su, tsawa an kai musu. Allah na da tsawa. Duk wani bomb da aka gare ka da nuclear bomb da wani ƙari dangi, to shi tsawa Allah ta fi ƙarfin bomb ɗinka, domin shi tsawa Allah in ya yi ma ma'ajiyar nukiliyar ka da rokokinka da missile naka duk tarwatsiya za su yi. Ko girgizar ƙasar da aka yi da waɗanga ambaliyar ruwa, ba ku ganin Allah wanda yake. To muna kiran ku wallahi, wallahi ku tuba, ku dawo ga Allah, ku babbannar da kuka yi, ku yi lura da waɗanda suka shuɗe. Damka Allah mai tsanani ce, kamawa Allah mai tsanani ce, Allah marin jayi ne. Duk maganar da kuka yi, kuna koda kuna magana wadda ana ganin akwai tauhidi, Allah bai kallon ku. Kuna zubar da jinin mutane, kuna cutar bayan Allah. Kuma mutum ya san fa faɗa ya kai da Allah da manzo. Allah ne ya faɗi cikin Alkur'ani, in ka ce fashi da makami ka kai da Allah kaka faɗa. To ku tuba cikin gaggawa, ku bar wannan mugun hali, ku dawo ga Allah. Ƙofa Allah buɗaɗɗa ce, kada lokaci ya ƙure. Ranar tashi alƙiyama wallahi sai Allah ya tambayi malaman wanga lokaci, kai ko kun gaya wa mutanen ga wannan ta'addanci ba shi da kyau. Akwai ranar da zaka je wanda bindiga ka mala'ika ya damce ka sai lahira. A ran nan daba ka in daba 100 gare ka ba su iya hana ka ta wurin Allah in yace yana kiranka. Kuma kun ga kuna mutuwa din, kun ga kuna ganin wasu ma ba da bindiga ba suna mutuwa. Na uku, kira ga masu taimaka ma ɓanna su ji tsoron Allah. Masu taimaka ma maɓannata suna ba su labari, suna taimakon su ƙarƙashin ƙasa, suna samo masu makamai na aka samun kuɗi, suna samo masu ababen maye, suna samun masu abinci da abin sha, suna zuwa su gyara masu ababen hawa, suna zuwa su taimaka masu ga lahiyarsu don su samu kuɗi, suna sayan abin sata, suna sayar da abin da an ka kwata. To ku sani kun yi musharaka cikin ɓanna. Wasa ya alamun lazina zalamu ayyamun qalbi ya kalbuna. Wallahi ku tuba da gaggawa, Allah yana ganin ka in duk jami'an tsaro ba su ga ka ba. Na hudu, ɓangaren hukuma, kira na gaggawa. Allah ya wajauta ma kowace irin gwamnati ce ta tsare ma 'ya'yanta, mabiyanta, talakawanta gaba ɗaya, kuma babu bambancin siyasa, babu bambancin ne, dole ta tsare masu jininsu, dukiyarsu, mutuncinsu da komi da komi. Wannan ko ba hukuma ta musulunci ba, ko hukuma arna ce, wajibi ne ta tsare ma mutane waɗannan abubuwa. Wallahi nauyi ne bisa ga mahukunta, kuma Allah zai tambaye ku, kuma ku ba kun san Allah zai tambaye ku, kuma kun yi rantsuwa akan kare mutunci da rayuwa, kuma Ubangiji na ganin ku, me kun kai? Shin wani mataki kun ka ɗauka? Shin ni a gaskiyar matakan da kun ka ɗauka? Shin kun ɗauki talakawan nan da ɗiyansu kamar ɗiyanku? Shin kun ɗauki musibar da ka samun talakawa kamar musibar da ka samun ɗiyanku da ƙannanku da matanku? Dole sai kun ɗauki wannan. Malamai cewa sun kai, in ba ka iya dibin talaka kamar ɗiyanka, to ritaya ka aje mulki ya yi maka zaman lahiya. To dole sai an tashi tsaye waɗanda Allah ya ɗora ma hukunci. Mu sani zaɓaɓɓun shugabanninmu Tun daga jihar Zamfara har jihohinmu na Arewa, duk wani wanda an ka zaɓa, to cikin manufar talakawa, ko a majalisa an ka zaɓe ka komi, babban manufar talakawa a yanzu samar da tsaro. Ai ina ganin ga talaka yanzu shi abu na farko, samar da tsaro, sannan da sauran abubuwa su bi. To talaka suna da bashi a kanku, su ga kun tashi tsaye, babu sani ba sabo, babu zama babu tsugunni, sai kun yi iyayenku na tabbatar da cewa kun samar da tsaro. Samar da tsaro dole ya zama gwamnati ita ka bi ɗan mai laifi. Amma dai maganar cewa sai an kai hari a yi ta hargowa a yi ta biɗa, talaka mun gaji da wannan miya, an gaji da sauraron wannan. Shin suya suka shiryawa su je su kai hari? Shin su suna da kayan tsaro irin waɗanda aka gwamnati? Ya suka shirya su biyo hanya su yi layi har a kai hari, har a yi menene, wani wuri ma har a kwashe minti 30 ana ɗauki ba daɗi da mutane, minti 30 gwamnati bata iso ba, minti 30 gwamnati bata iso ba. A sani fa Allah yana gani, yana kallo. Dole a tashi tsaye bi jiddin wa juhudin, kuma bi sirƙin wa amanatin, da gaskiya da amana, don a yi wannan aiki. Sannan na biyar, harkar tsaro ba wasa ba ce, wallahi sun matallahi. Idan mun ka ce za a siyasantar da harkar tsaro, to mu talakawa bari mun lalace, ba mu san inda an kai ba. In dai harkar tsaro ta koma siyasa za a yi da ita, to ba mu san inda za mu je wa kanmu ba mu talakawa. Ku kuna da inda za ku gudu, mu ba inda za mu gudu. Ni ɗin nan maganan nan, ni mai maganan nan, in ban da cikin jihar Zamfara, wallahi tallahi ba inda nake da taki guda, hili guda na hilin gida ko gona ko ɗaki guda. Ni yanzu in ka tada ni jihar Zamfara, to duk inda ka mai da ni ɗan haya nake, ko makwabciyar jihar mu ko Sokoto ko Katsina ko mi inda muka makwabtaka, ba inda nake da hili. To in ka tada ni ban san inda zan koma ba. Mu talaka ba mu san inda za mu tafi ba. Ba mu da wurin gudu Kaduna, balle Abuja ta yi mana tsada. Mu Abuja ba mu da za mu yi. Ko kuna iya tahiya Abuja, ko kuna iya tahiya Ingila ko ina ne, to mu ko cikin gidan. To ashe wajibi ne, wajibi ne a ƙara tashi tsaye. Duk tsayuwar da kuka yi, dole ku ƙara tashi tsaye. Talakawa su ga cewa lalle tun daga gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya, to harkar tsaron nan an mai da ita, ita ce babban al'amari. Allah yana ganin ƙoƙarin da kowa zai yi bisa ga tambayar da Allah zai mashi. To a bar siyasantar da harkar tsaro. Abinda nake nufi kenan, da an ce tsaro to a zo a haɗu, ba magana 'yan adawa, gwamnati da 'yan adawa ga harkar tsaro. Shin maɓannata in sun zo tambaya za su ina ɗan adawa, ina ɗan gwamnati? Shin in maɓannata sun zo, ina ji ana tambayar jam'iyyar siyasar ka? To a wa girma Allah a zo a haɗa kai ga harkar tsaro don Allah. Don Allah shugabanninmu, muna da manyan mutane a jihar Zamfara, muna da manyan 'yan siyasa, muna da masu kuɗi a jihar Zamfara. Don girman Allah mu ga an zo an haɗu, mu nan za mu tabbatar da cewa eh, to yanzu maganar tsaro an bar siyasa, a zo a haɗu da 'yan wannan jam'iyya da gwamnati da sauran mi, gwamnati ta kira kowa, kowa a kira kowa, a zo a zanna a ce yau ajandan mu ta maganar tsaro. Insha Allah talaka za mu ji daɗi, sai a ga cewa ba a siyasantar da harkar tsaro ba. Amma in za a siyasantar da harkar tsaro, to abin da zai faru, duk gwamnatin da ta zo ba a yi mata fata alkhairin ta ci nasara. Kai akwai wani da ta kai wanda an ka kai hari wani wuri sai ce alhamdulillah, kun gani ko ba a ci nasara ba, can an yi haka, can ma baya an yi haka. Ka waye gari ma jin daɗi kakai an kai hari saboda siyasa, jin daɗi kakai kada a ci nasara, jin daɗi kakai abu ya ƙara dagulewa a ce ba a ci nasara ba. Kai ma in ka zo ka hau mulkin, shi ma wani jin daɗi da haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a. In haka za a yi, to ina za mu kai? Dole tsakani da Allah a zo a tsaya, wanda duk adda gudunmuwar da zai bayar Ya hito tsakanin shi da Allah ya ba da gudunmawa ga harkar tsaro a cikin jiha da duk jihohinmu gaba ɗaya da ma ƙasanmu baki ɗaya. Sai mu huta da cewa in za a yi kamfe na gaba to ba a magana tsaro, magana abin da za ku yi mana magana in za a yi kamfe na gaba ƙara inganta rayuwar al'umma, amma shi tsaro an taru gaba ɗaya an mai da ishi wata ajanda kuma ta gaba ɗaya, kuma kowa ya kawo tallafi. To Allah jama'a, in za a samu irin wannan haɗin kai yau, idan an ka ce jihar Zamfara a zo a yi wata gidauniya ta saboda Allah kan harkar tsaro, a ji cewa gidauniyan nan masu kula da gidauniyan nan akwai ɗan wancan jam'iyya da ɗan wancan jam'iyya da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba, da manyan ma'aikata da jami'an tsaro da ma'aikata na yanzu da masu ritaya, 'yan kasuwa, a ji cewa su ne suka yi gidauniyan nan. A ji wurin sanarwa kiran gidauniyan nan an ji sunayensu gaba ɗaya. Da Allah jama'a, mutane ba za su samu aminci, kuma za a ga cewa ito yanzu an bi hanya ta walwale harakar nan da muke ciki. Don Allah a zo a yi matsayi ta gaggawa. Don Allah a bar siyasantar da harkar tsaro, a bar siyasa gehe, amma harkar tsaro a zo a fuskanci tsaro gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin abin da zai ba mu mai ita. Jami'an tsaro a yi aiki tsakani da Allah, wahala ba za ta ƙare maku ba in an ka ce ta harkar tsaro za ka yi kuɗi. Son ka kai matsalar tsaro wai ta ci gaba da cakuɗewa don ka samu kuɗi. Anya, to in ka samu kuɗin kai ka san makomaka gobe, ka san makomaka gobe. To jami'an tsaro, ɓangaren shari'a, lauyoyi, bari ƙoƙarin kuɓutar da wanda an mai laifi. Wani mutum da an kai taro Kaduna yake waɗi, ya ce tabbat ya san kuskuren da ya shi lauya ne mai zaman kanshi. Aka kama wani mutum ya yi garkuwa da wasu, kuma shi kenan aka kai shi kotu, amma sai an ka zo an ka ɗauke shi, yayi tsaye tsayin daka sai da ya kuɓutar da mutumin nan. Ya ce wallahi a sadda ya kuɓutar da mutumin nan ya san mutumin nan mai laifi ne. Shi maka waɗin haka. Ya ce sai da baya da Allah jefa mashi da na sani, ba a daɗe da yin wannan al'amari ba, iyalan shi an ka zo an ka tare da matar shi da direban shi da ɗiyan shi biyu mata da ɗiyan shi ɗan shi guda namiji, duk an ka kama su an kai daji an kai garkuwa da su. Ya ce shi abin da Allah ya gwada mashi kenan. Sai ya gano wagga musiba ce wanda ya taimaka ma mutumin da ya san maɓannaci ne. Kana taimaka ma, amma banda wanda ka sani ko kuma ya bayyana gare ka. Haka kuma masu shari'a. To dole ya zama cewa an tashi tsaye an yi aiki bil haƙƙi. Na ƙarshe, ɓangaren masu sa kai ko kuma waɗanda za a ɗauka, yana da kyau abin da gwamnatoci sun ka ɗauko na cewa a ɗauki da mutane masu taimakawa, masu waɗanda gwamnati za ta ayyana su taimaka ma jami'an tsaro a yi aiki. Wannan al'amari yana da kyau. Sai dai shawara da muka bayarwa wurin ɗaukar nan, don Allah a sa gaskiya da amana. Ba magana cewa ina da wani ba, a ya cincinta. Ba magana cewa ka san yaronka, ka san yaronka ko sanda ya ɗauka in ya je ta an ka katsa mai tsawa tsirkiya zai da gudu, kuma kai tsaye ka ce wannan harka ta sadaukai ce. Yaro mai mutane za a biɗa tsakani da Allah masu jarumtaka, kuma wallahi akwai jaruman masu saka, akwai jaruman. Kaga wani sanda za a ce jami'an tsaro na shakkun zuwa wani wuri, kaga masu sa kai sun antaya. An ga haka wani wuri inda ga jami'an tsaro ba su biya, wanda aka gaya ma masu sa kai waɗanda an karo sanada, wallahi abin mamaki sai suka hau mashina suka tasan mabarayin nan, ba albashi aka biyan su ba. To waɗanda da za a ɗauka, a yi ɗauka da amana, sannan kuma a ɗauka ko wani ɓangare, ba sai ɓangaren ƙabila guda ba. Tunda dai mun yarda duk ƙasar mu ce, kuma duk mai son a kai ƙarshe, to kowace ƙabila a ga an ɗauka don mi wurin gudanar da aikin a ga cewa ba ƙabilanci za a yi ba. Tunda dai tare da jami'an tsaro, ko da ba a yarda da cewa a yi ƙabilanci ba, ba a yarda ba nasara ba ce a tara wanda bai ji ba bai gani ba a kashe ba, shi aikin sa kai ba. Aikin sa kai a huskanci maɓannaci da wanda ya ba maɓannaci goyon baya ko shi wane ne. To don Allah a wurin ɗaukar nan a yi ƙoƙari a tantance, kuma a yi addu'a Allah sa a yi nasara, a ɗauki jarumai kuma waɗanda za su iya aikin nan, kuma a kula da rayuwarsu, a ba su kariya, kada a ci ga moriyar ganga Da baya a yadda kore ya zan cewa da baya kuma a hita batunsu. Ko da Allah ya sa an samu zaman lahiya, waɗannan a ɗau gwamnati ta ci gaba da aiki da su, tana da inda za ta sa su don mi? Saboda tattalin tsaro da kuma samar da tsaro a cikin ƙasa, a cikin wannan jiha tamu da ƙasarmu baki ɗaya. Muna roƙo ga Allah ya ba mu aminci da zaman lafiya. Wannan saƙo guda bakwai Allah ya tabbata mana mu yi aiki da shi, ya shahi tun daga mu talakawa har ya zuwa hukuma, har waɗanga da za a ɗauka yadda za su gudanar da aiki. Allah ka ba mu aminci, Allah ka kuranye mana halin da muke ciki. Waɗannan musibobi Allah ka hitar da mu. Allah kai ne ar-ra'ufur rahim, kai ne al-latif, Allah ka tausasa mana. Allah musiban nan ta yi mana tsauri da halin da muke ciki, Allah al'amura sun yi tsauri, Allah ka tausasa mana, Allah ka kuranye mana. Al'amura sun yi nauyi, talauci ya kai inda ya kai, matsaloli na rayuwa sun yi nisa, Allah ka taimaka mana. Masu laddafawa da taimakawa Allah ka ƙara tausasa masu, masu gabatar da gudunmawa ko ina Allah taimaka musu. Akwai wata unguwa wanda wani dankali wanga ya sayo ya mota ya zube, mutane da mata da komi suka fito ana ta kunsawa ana ba su. To in ana samun haka za a yi ta jin daɗi da taimakon da 'yan siyasa suka yi, an samu jin daɗi, an samu sauƙi da ɓangaren gwamnati, amma a wurin yiwa amana Allah ce kowa a bashi. Musamman in an ce gwamnatin tarayya ta ba da gudunmawa, gwamnatin jiha ta ba da gudunmawa, to a wannan lokaci ba na siyasa ba ne. In na siyasa daban, a duk gudunmawar da an ka ce ta lalaka to wani ciki ne, ku da an ka ba haƙƙin rabawa a ba kowa da kowa. Allah sa mu dace. Marasa lahiyar mu na gidan daji da asibitota Allah ka ba su lafiya. Akwai dattijo da muka sallah tare da shi Alhaji Hayya mai geme wanda ya samu hadari, Allah ka ba shi lafiya. Wani Malam Abubakar mai kayan miya. Akwai kuma wata Hajiya Suwaiba wadda ba ta da lafiya, diyar Alhaji Dan Hausa, Allah ka ba ta lafiya. Haka kuma waɗanda Allah ya ma rasuwa, akwai Muhammad Awwal Jalingo wanda Allah ya ma rasuwa, Allah ka ba shi lafiya. Akwai matar shi da ba ta da lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Akwai iyalan Alhaji Bagudu Bidda, ita ma wanda Allah ya mata rasuwa, Allah ka ji kanta da rahama. Haka kuma mahaifiyar Alhaji Muhammadu Tigana wanda Allah ya ma rasuwa, Allah gafarta mata, ya gafarta ma marigayen mu maza da mata, marasa lahiyan mu na gidaje da asibitota, Allah ka ba su lafiya. Assalamu.